'Yan uwa waɗanda suke fama da matsala ta cutar sikila, ko waɗanda suke fama da matsala ta cutar asma, ko waɗanda suke fama da matsaloli na tari, ko waɗanda suke fama da matsala ta majinar ƙirji, ga magani wanda za a yi amfani da shi domin samun waraka kwata-kwata, ka dawo kamar baka taɓa yin wannan cuta ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida da zan bayar, duk wanda yake fama da matsala ta sikila, ko yake da ɗa ko ɗan uwa wanda yake fama da sikila, ko matsalar asma, ko matsala ta tari, ko matsala ta majinar ƙirji, insha Allahu a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Ana samun sauƙi kuma a rabu da matsalar baki ɗaya. Domin wasu suna tambaya, shin ana warkewa daga sikila? Sai mu ce to mu a sanin mu ba wata cuta da ba a warkewa, idan lokacin ta Allah bai yi ba, ko kuma an yi amfani da maganin da ba a dace ba. Domin a tibbin nabawi abin da muka sani shine ma'aikin Allah alaihi salatu wassalamu ya ce babu wata cuta da ba ta da magani, kuma babu wata cuta da Allah ya saukar ba tare da ya saukar da maganinta ba. Saboda haka idan ka yarda da Allah, ka yarda da ma'aiki, ka sani babu wata cuta da ba ta da magani. Domin magance matsala ta sikila ko asma ko matsalar tari, abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda uku. Abu na farko shine garin citta, abu na biyu shine garin tafarnuwa, abu na uku kuma shine zuma. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Yanda za a haɗa kuwa shine za a samo garin citta babban cokali guda ɗaya, za a samo garin tafarnuwa babban cokali ɗaya da kuma rabi, ma'ana cokali ɗaya da rabi kenan. Sannan za a samo zuma kwatankwacin rabin lita. Za a gauraya su guri ɗaya, a cakuɗa, a cakuɗa sosai sai sun haɗe. Mara lafiyan zai riƙa shan babban cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma, cokali ɗaya da daddare. Za a riƙa sha sau uku, za a yi tsawon wata ɗaya ana amfani da shi. Insha Allahu duk tsananin waɗannan cututtuka, sikila ko asma ko matsala ta tari ko matsala ta majinar ƙirji, idan aka ɗau tsawon wannan lokaci ana amfani da wannan fa'ida, za a ga ana samun sauƙi, kuma daga ƙarshe za a zo a nemi cutar a rasa baki ɗaya, Allah ya yaye ta, an samu waraka. Saboda haka idan ana fama da wannan cuta ko ka san wanda yake fama da ita, a yi ƙoƙari a jarabta mai wannan fa'ida, ana dacewa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaƙa. Sannan 'yan uwa waɗanda suke da tambaya ko buƙatar mu kawo wata fa'ida ko bayani akan wani magani, za su iya sanar mana, ma'ana su gaya mana maganin da suke so mu kawo ta hanyar rubuta shi a akwatin aje saƙonni. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani shi ma zai iya ajiyewa. Waɗanda suke son kasancewa a group namu, akwai link a description, za su iya dubawa ko su je Telegram nasu su yi search na Mai Jalalaini TV domin kasancewa cikin wannan group na mai albarka. Sannan kar ku manta ku yi subscribe, sannan ku yi like domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.